To alhamdulillah, ƙarin dai wanda za mu ƙara kan abin da malamai suka faɗa shine kamar yadda aka je Nijar aka nemi zaman lafiya kuma aka samu nasara, shine kuma aka sake zuwa abin da yake faruwa a cikin ƙasa, a sake zuwa da shugaban ƙasa a isar masa da saƙon al'umma. Kuma alhamdulillah an zo an isar masa da saƙo, kuma ya saurara, kuma ya ce insha Allah ya san halin da ake ciki. Kuma Jos shekara ɗaya ne yanzu ya fara, ya zo ya samu abubuwa, akwai cancancan da ya kamata ya gyara. Dole gyara ba zai zo da wuri ba, dole sai da hankali. Yana ƙara cewa dai insha Allah wayannan abubuwa da suke faruwa cikin ƙasa, in Allah ya yarda ba shi lokaci, Allah zai kawo gyara kuma za a samu ci gaba. Kuma muna masa addu'a Allah ya bashi ikon isar da shugabancinsa. Kuma muna kira ga al'umma, duk wannan abubuwa addu'a, a koma ƙofar Allah, a koma ƙofar Allah, a roki Allah ya kawo sauƙi. Su kuma shugabanni, Allah ya sanya ya musu zuciyarsu don su san yadda za su yi mulkin. To Allah ya taimake mu.
Malamai, kun shiga tsaka mai wuya, ana kallo kamar ma kun koma 'yan amshin shatan gwamnati, duk abin da gwamnati kawai take so shi kuke yi. Yanzu kun zo kun ce kun faɗa masa gaskiya, kun gamsu cewa shugaban nan mutum da ke son ɗaukar gyara, mutum ne da ya damu da Najeriya, mutum ne da yake tunanin gobe za ta fi yau kyau?
Gaskiya abun mamaki, in ma akwai wanda suke da amshin shata, wannan group din dai na san bai da amshin shata. Ba don ba a shiga da 'yan media su ɗauki abun da aka gaya wa shugaban ƙasa ba. Yanda aka fito fili, na ji babu wani shugabancin da na addini da zai tsaya zai gaban shi ya gaya mishi, don ya riga ya ba da dama kowanne, kuma ya gaya masa irin halin da ake, kuma shi da kansa ya ce ya sani, ya san abun da ake cikin duka, amma duk abun ba zai yiwu ba ne sai da hankali. Amma mu ba cikin da mutane za su faɗa, amma mu muna ganin yadda dai ni dai na ga yadda malamai suka fito suna gaya masa gaskiya, da an ɗauka ma midiya ta ga yadda ake da faɗa da sauri ana, kuma shi yana faɗan cewa lallai lallai, kuma yana sauraro, kuma ya saurara. Ba abun da ya ce ya saurara, kuma yana ƙoƙari a duk wannan abubuwan da yake kawo abubuwa, ya bubbuɗe abubuwa kamar yadda shi ministan finance ya faɗa, an kawo hanyoyin taimako da yawa. Ministan budget ya faɗa akwai abubuwa har yanzu dai ba su gama isa ba ne, amma sun buɗa wa mutane abubuwan da za a samu sauƙi. Da mu dai ƙasa ƙasar mu ce, ba abun da za mu ci, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya.
Ƙarshe, daga abin da kuka ji, kun shirya ku hau mambari ku ba mutane haƙuri kada a yi wannan zanga-zanga da wannan tashin hankali da ake ta faɗa?
To insha Allah malamai ka san aikin su ne, ka san aikin su ne na daman wajen faɗakarwa. Duka dai ya kamata, kamar yadda aka sani, addini yana son zaman lafiya, kuma irin wannan waje da ake taruwa nan ne za a iya duk abun da aka hango na fitina, za a iya cewa mutane wannan abun fitina ne, da Allah a yi haƙuri. Malamai za su yi amfani da hanyoyin da duk suka sani saboda Allah su kira.